Ma za a amsa din ita sallar ishar kenan kake ba nufi ko har magariba? Magariba za a yi ta kamar yadda ake isha ko a in ma da zakaran yayi dai ba amsa kuwa iya cikin masallaci. Eh, saboda ka san ya amsa kuwa zai rikitar da wasu su zaci lokacin isha ne, alhalin wannan a ruhusa ce aka yi musu su jam'i saboda dalilin ruwa ko kuma saboda dalilin yunƙu da duhu. Na'am, afwan. Na'am.
Wani bawan Allah ne
Na'am.
yana so a yi masa bayani.
Na'am.
Ina so a yi mini ƙarin bayani kan matsayin zulkurba, ɗan uwa na kusa.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma matsayin taimakon su da kuma ba su zakka.
Na'am.
Wannan shi tambayar sa.
Matsayin taimakon su, matsayin su to da kuma ba su zakka.
Matsayin su
To yayi wato kamar yadda ya faɗa, yana so ya masa ƙarin bayani akan matsayin zulqurba, ma'abota dangi. To ina jin in na fahimci tambayar, kamar ko yana nufin waccan magana da Allah yake faɗa a Alƙur'ani, wa idza hadara qismata ulul qurba ko ulul qurba ko farzuquhum minhu. Idan ulul qurba sun zo wajen raban gado, Allah ya ce a san musu daga cikin abin gadon. To ban san ko yana nufin wani ko a suwaye zulqurba din. To in zulqurba din ne, suwaye ma'abota dangi? Misali, kamar mutum ya mutu, za a raba wa magadansa tarikarsa, za a raba ƴaƴa tarika da uwa, inda ga ƴaƴa maza, kaga ga uwa tana nan, uba yana nan, wayannan su za su yi gado ko da da ƴan uwa. To wayannan ƴaƴan fa sun toge ƴan uwa, ƴan uwa ba za su yi gado ba. To ƴan uwan nan su ne zawul qurba, tunda suna nan ƴan uwan wanda ya mutu ne, duk da yana da ƴaƴa maza, kuma ga dukiya za a raba, kuma su ƴan uwan wanda ya mutu ne, Allah ya ce a san musu daga cikin abin da za a raba. To su ne zawul qurba. To sannan zan baya ta bi kamar yadda yake faɗa cewar ya taimakon su da kuma ba su zakka. A taimakon su wannan abu ne muhimmin gaske kuwa. Aka ce ka taimaka duk miskini ma, bare zawul qurba, bare in kana da dangantaka da mutum ka bashi taimako, ai wannan kana da lada bi ma, da ladan sadakar da ladan sada zumunci. Sannan zakka ma haka ta halatta ka ba su zakka, za ka samu lada bi ma, da ladan zakkar da kuma ladan sada zumunci. Tunda zawul qurba ɗin nan ci da su ba wajibi ba ne a kanka. Inda zawul qurba ne, zawul qurba ba wanda ya zama wajibi a kanka ka ci da shi. Wanda ba za ka ba zakka ba, wanda ci da shi wajibi ne a kanka. Matarka ci da ita wajibi ne a kanka, ba za ka ba ta zakka ba. Ƴaƴanka ci da su wajibi ne a kanka, ba za ka ba su zakka ba in namiji ne bai balaga ba. In mace ce ba a kai ta gidan miji ba. Amma namiji ya balaga, ba ci da shi ba wajibi ne a kanka ba. Ihsani ne kawai ake yi, da kuma an taso har abin nan din ana ɗabi'a ta musulunci ta kyautatawa. Amma ɗanka in ya balaga, shi da ci da kansa. Eh, na ga ana dariya nan fara haka yake. Warai kuwa. Eh, ni da ci da kansa. In ka har gobe. In ka ci da shi ka kyauta, amma shari'a ba ta dora maka ba. Na'am.
To ɗan kenan in ya balaga za a iya ba shi zakka?
Eh, za a iya bashi. Warai kuwa, saboda ci da shi ba wajibi na. Illa iyaka malamai suna cewa sai dai in a wannan lokacin yana ƙarƙashin gidanka kana ci da shi, ba ka bashi ba. Ai kana ci da shi.
Gidan miji.
Na in mace tana gidan miji za ka ba ta zakka wani, saboda kaga ci da ita ba wajibi, ai ci da ita yana kan mijinta. Miji ba zai ba matar zakka ba, amma mace in ta fita za ta ba mijinta zakka. Abdullahi bin Mas'ud matarsa ta zo ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ta fitar da zakka, za ta iya ba mijinta. Abdullahi bin Mas'ud, manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa, kina da ladabi ma, kin fitar da zakka, kuma ga ladan kin kyautata zaman ku da mijinki, kin sada zumunci.
To shari'a ta kayyade wannan san musun da aka ce a yi?
A ba ta kayyade ba. A ba kayyade an ce sai kaza ba. Kuma ya kamata in za a san musun a samu ittifaqin magada. Eh, akwai matsala gaskiya, a samu ittifaqin magada. Idan wasu suka ga ba su yadda ba, ba fa tilas. Kai da ka yadda, da ni da na yadda ina ciki, da wanda ya yadda, mu haɗu mu san musu. Wayannan da ba su yadda ba a ba su haƙƙin su ne. Haƙƙin su ne. Kar kuma a ga wani saboda sha'anin yanzu abubuwa sun zama sai a hankali. Shari'a yadda take kuma haka take. Na'am. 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 Da tabalbali. Na'am. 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 Isha. A shi wannan wanda ya zo in tun daga gida daman ya san za a yi jam'in. Ya san halin in aka irin wannan ana yin jam'in, to daman zai to da wannan niyyar ne. In ya to, sai suka ce idan ya to da wannan ya samu daman kawar ka da magariba zai cika wannan sallar na ibi isha. Amma in ya zo an riga an shiga sallar isha har ta yi nisan cewar ba zai yiwu ya yi magariba ya sami isha ba, to shi wannan jam'in ya sarai a kansa. Sai sallar magariba sai koma kuma ya sallar isha sa gida, in kuma zai zauna ne a masallaci ya sallar isha, amma wannan jam'in ya sarai daga gare shi.
Na.
Wajen jam'i na salatu.
Na.
Sai bayan an idar da magariba.
Na.
Sai kuma ka ji ana ta cewa ai da haɗawa. A asalin ba a yi niyya.
Na. A ai ba zai yiwu ba in tun farko ba a yi niyyar jam'in ba, sai bayan magariba aka yi kuma a ce a tashi a isha, a jam'in bai yiwu ba, sai an yi niyya tun daga farko. Sai an niyyar jam'in tun daga farko, a za a haɗa magariba da isha din. Inna mal a'malu ai bin niyyati da sai an yi niyya tun farko za a haɗa magariba da isha sannan a yi, to shine za a yi jam'i. Amma ba a yi jam'i ba a yi niyya haɗa ba, an yi kawai magariba, ko wataƙila sai sannan ma ruwan ya sauko a ce a tashi a isha, ai ba sai a ɗauko niyyar tun daga farko. Malamai suna magana ma akai, na ga a cikin sharhi ne ma nake duba cewar yana cewa ma in aka manta niyyar jam'in a farko a magariba ba a yi ba, sai da aka zo za a isha sannan liman ya tuna jam'in, jam'in ma ya ɓaci tunda ba a yi niyyar tun daga baya ba. Eh, da dai an yi a farko ne aka manta ba a yi niyyar a isha ba, an yi amma a magariba, to wannan yayi. Amma aka manto a isha ba a yi ba, a magariba ba a yi ba, aka zo kuma aka yi niyyar a isha, to jam'in bai yi. Na'am.
Hukuncin an yadda cewa za a yi magariba da isha.
Na'am.
Ba kuma an yi sai wasu lalle idan da suka zauna suka ci gaba da
A babu, wannan jami'in nasu ya ɓaci. Idan shafaƙi sai sun maimaita sallah. Ƙwarai kuwa, sun faɗi wanda dai aka yi jam'in magariba da isha saboda ruwan, ya zauna a masallaci yana nan yana ibadarsa har shafaƙi ya ɓuya, sai ya maimaita isha, isha ta saraya, sai ya sake yin sallar isha. Na. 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 Sai ya fita. Sai kabbara ya tada sallah. Eh, hukuncin abin da yayi, to wannan tabbai ta yi ma'ana ƙwarai da gaske. Ka san musamman daga musamman a Madina ne ya faru. Malaman musamman yanzu bil asfi malaman da suke su ne malamai a haraman nan guda biyu, Makka da Madina, a galabinsu galibinsu wahabiyawa ne. Suna son wato kamar yadda yanzu matsalar da muke ciki gaba ɗaya tasu ce. Kaulan wahidan fi sabilillah. Duk matsalar da ake ciki a addini da fatawa tasu ce. Suna da son su kawo abin da ko da yanzu babu larurar da za a yi abin, don su nuna wannan abin, ko su nuna sun san shi, ko kuma a manzo ya yi wannan sallallahu alaihi wasallam. Abin da na fahimta a wannan abin da wannan ya yi, cewa liman an yi iqama kawai za a yi ce dakikatan ya fita, taƙamarsa an ruwaito manzo Allah ya yi haka sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah ya yi haka sallallahu alaihi wasallam, malamai da suka fi kowa sanin annabi ko sahabbai sun yadda a yi haka? Manzo Allah kan ba shakka an yi iqama, hadisin yana nan, an yi iqama za a yi sallah, ya shiga gida yana zuwa, sahabbai suna tsaye, ya fito kawai ya tada sallah. Manzo Allah shari'i ne ba. Shari'i ne. Ita ko malamai muka duba a cikin risalar muna tafiya ga malamai suna faɗa, gashi ma yanzu da tunda muke karatun, da an yi iqama a tada sallah. Da an ɗauki wani fasili dogo, iqama nan ta ɓacin, an zo a sake yin mata. To yasa gaskiya suna kawo abubuwa da ni dai ba zan ce ai wannan abu ba. Ƙwarai kuwa. Na'am, alaikum salam. Na da isha lailatul madari. Na'am, da duhu, na'am. Eh, zai iya bin wannan jam'in? A ba zai bi ba. Kaulan wahida. Ma'ana abin da Alhaji ke tambaya, jam'in nan da za a yi na magariba da isha lailatul matsali, ko kuma saboda duhu da caɓi, mutum yana gida, kamar da ya halatta mutum ya bi sallah a gida inda yana ji sallah ba wanda ya ce ba ta yi ba, illa iyaka an fi so ya zo masallaci, to za a iya biyo jam'in ka haɗa magariba da shekara gida? A ba za a haɗa ba. Sharaɗin a yi jam'in a zo masallaci. A zo a haɗa magariba da isha, ai shine ma wato za ka ga rusa ta fito, ko za ka ga hikimar ta fito, da kuma dalilin da yasa aka ce ai saboda za a koma gida ana tsoron caɓi kar a faɗa rami, ko duhu kar a faɗa rami, ko kuma ruwan mai yawa zai iya jawo mutum rashin lafiya. Na'am.
Ko da yana
Eh.
sallah sai suka zo za su yi magariba da isha.
Na'am. Na'am.
Ba wai a gida shi da shi ko da kansa yake ko da iyali.
To na'am.
Masallaci.
Yake biyowa ne, na fahimta. Ai masallacin ne ba zai bi wannan jam'in ba. Sharaɗin ya wannan jam'in ya fito masallacin a jam'i da shi. Wanda in ya da gida ya gama wannan jam'in. Domin bai halatta a yi wannan jam'in a gida kai da iyalinka ba. A ba za ka yi wannan jam'in ba. Saboda ba inda za ka kana gida kawai dan ana ruwa takama, ko ma duk gari duhu ne ana caɓi, kana gida ku yi jam'i da iyali kawai ka ci gaba da harkar ka. Balantana a cewa kuna mitin.
Eh to, yan Abuja yanzu ba haka ake ba, muna mitin kawai a yi jami'i a ci gaba da mitin, ba wani abu. Kai ka ce addinin nasu ne su suka ka addinin ma. Na'am. Alaikum salam. Na'am. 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 Za a cutu. Eh. Eh, malamai suka faɗa in dai aka zauna a masallacin, wani dalili yasa aka zauna kuma shafaƙi ya ɓuya, sai an maimaita isha. Eh. Daman sharaɗinsa yansarifuna. Ma aka yi kuma a tafi. Na'am, ma Bashir.
Sai ni na ce, me bambancin ladan wanda suka fara yin sallah a farkon lokaci da wanda suka jinkirta lokacin ya gaba? Akwai bambanci wani lada da ya fi wani fifiko ne? Saboda wasu za ka ga in kai sallah, in suka yi sallah da wuri ɗin nan, idan kuma da ka ɗan jinkirta ka bar ta ta je Lokaci, za ka ji suna cewa idan wani abu ya same ka na misali ajali, Allah zai tambayi mutum wannan sallah.
ta shiga. To abinda bambancin sallah a farkon lokaci da cikin lokaci da ƙarshen lokaci kake tambaya ko? Abin da yake faruwa din yanzu, farko a san ma ya ina lokacin yake. Abin da yake ja matsala kenan. Domin misali, na san duk kamar yadda abin nake faɗa ne, duk masu kawo wannan rikicin, masu sallah 12:30, su gani suke in suka yi sallar nan 12:30, ɗaya saura kwata ma kawai muktarin ta ya fita. Ba haka ba ne, ba wanda ya faɗi wannan. Shari'a ba ta kawo wannan ba. Yaya sallah azhar da ita aka fi yin wannan, ya muktarin sallah azhar yake yi? Yaya za a ce wannan shine lokacin muktari, wanne ne lokacin laruri? Amin yi wannan babin a baya kaɗan, lokacin sallah da an baje shi. Daga sanda aka ce zawali yayi, an yi wannan, in akwai zillin zawali an fitar da wannan lokacin ya shigo, daga nan muktarin sallah azhar ne, ba zai fita ba, ba zai tafi ba sai fa la'asar ta zo. Duk muktarin ne, duk muktarin ta ne, duk muktarin ta ne azhar. Duk da wanda yi ta misali 12:30 zawali yayi, an fitar da duk komai ma, kuma ba zai fita ba, ba zai kare ba, domin sai ino, ai mun yi karatun a cikin Bulugul Maram ma, sai ino manzala ya faɗa ino wanda mutum ta kai so biyun sa, inuwa sau ɗaya shine duk lokacin azhar ne, ba za ta fita ba har sai inuwa ta kai so biyu mutum. Inuwa tana shiga, tana shiga har sai ta ninka ta kai so biyu, sannan la'asar ta shigo. To daga wanda yi san da inuwar mutum ta kai iya tsawon mutum, inuwa tana zuwa tana tafiya tana tafiya, tunda lokaci ne bata kai har mutum biyu la'asar ta yi ba. Da wanda ya zo nan ƙarshen da wanda yake saura bai fi minti 5 ta zo tsakanin ta ninka mutum biyu la'asar ta shigo ba, da wanda ya yi a nan da wanda ya yi a nan duk sun yi a muktari. Duk muktarin lokacin, duk muktarin lokacin, ba a shiga laruri ba. In wancan ya zo kure, to shine an shiga larurin, wanda yake malamai ma suna faɗan ita azahar da la'asar larurin su ma ɗaya ne, tare ke tafiya. Eh, saboda da muktarin ta ita gaba ɗaya ya fita kawai la'asar ta shigo. To la'asar in ta gama ita kuma muktarin ta kai ƙarshe, to larurin da zai zo na la'asar zai zo rana ta janna za ta, to ya haɗa larurin azahar ne larurin la'asar. Ɗaya kenan. Na biyu, abin da suke kokawa da shi, suke rigima ko suna nuna kamar suna kuskurantar da malaman baya da suka tsaye da mutane, musamman ba abin da ya dame su a yi sallah ƙarfe 2, ba da shi dame su ba, dole sai an da mutane 12:30 saboda Saudiya 12:30 suke yi. Gaskiya akwai kuskure a nan. Abin da aka ɗora mutane ya fi. Me yasa? Saboda dalilai kamar haka. Na farko, lokacin sallah yana da haɗari. Idan wani lokacin 12:30 zawali ta yi, an fitar da komai, azahar ta yi, muktari ya shigo, to wani lokacin wani fasalin 12:30 wallahi azahar ba ta yi ba, ba ta yi ba, lokacin bai shigo ba. To haɗarin wannan, malamai masu tsoron Allah da suka gani cewar ba kowa ne zai iya tsayawa ya gwargwaje lokacin sallah ba, to wanne ne za a yi duk yadda mutum ya yi ta ya kuɓuta daga wannan? To shine sai suka kai mutane duk a halin da ake ciki, ka kai sallah a ƙarfe 2, ka yi ta a muktarinta. Da lokacin sanyi ne ko lokacin zafi ne ko lokacin ruwa ne, ka yi ta a muktarinta, ka yi ta a lokacinta, da ka ringa neman farko. Duk da dai misali akwai farar na farkon lokaci, ana faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, wani ya zo ya tambaye shi, ya Rasulullahi, wani aiki ne fi ko ne? Ya ce as-salatu waqtiha ko as-salatu li awwal waqtiha, sallah a lokacinta ko sallah a farkon lokacinta. To wani abu da zai baka wato mamaki, da abin da zai baka ma wato kasancewar ana rigima ne ba a inda ya kamata a rigima ba. Ita sallah azhar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so a jinkirta ta.
Ya haka yake. Mun yi wannan karatun a Bulugul Maram. Da sallar azhar da sallar isha, manzo Allah ya fi so a jinkirta ta, musamman lokacin zafi. Lokacin zafi manzo Allah ya ce ku jinkirta sallah, abridu bi salati fa inna shiddatal khair min fahi jahannama. Mun yi wannan karatun, mun yi hadisan. Manzo Allah ya ce ku jinkirta da sallah saboda tsananin zafin nan hucin jahannama ne. To an samu kuma ba lokacin zafin ba, lokacin sanyi annabi ya jinkirta azhar din, bai yi ta a farkon lokaci. Shi sa da azhar da isha an fi so a jinkirta su. An fi so a jinkirta. To kaga irin wannan ne zaka ga cewar wato su masu kuskurantar da bayan Allah da suke kan wannan, su ne suke kan kuskure. Su suke kan kuskure. Mun yadda idan wata ran suna yin sallah a farkon muktari, to wata ran suna yin sallah lokaci bai ba. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadarin mutum ya sallah lokaci bai ba. Yana cewa da kai sallah saura sa'a ɗaya, sa'a nan ba wai lalle ta awa ɗaya ba, saura lokacin ta shigo kamar misali da minti 5, gara ka bar ta bana baɗi ka yi laifin bai kai ka yi ta kafin lokacin. To shi ta gaskiya wannan magana tana da faɗi da yawa, amma abin da mutane suke kai da bayan Allah ka ɗora su daidai ne. Ya jinkirta sallah azhar aka fito a shira. Na na na
Bisa bayanin da aka yi, shin yin sallah a kan muktarinta shi ne a haƙo a cikin a wurin musulmi, ko ƙoƙarin ya yi sallah yadda Allah zai karɓa?
na
Domin na ga mun raja'a a kan yin sallah. Amma Allah ya karɓa ba shi ne.
Yaya za a yi ta a yi daidai? Ne ba shine mai damu mutane ba.
Mu dai mu yi ta. Ya karɓa da karɓa ko yaya wannan?
Ya abin yake? Wannan tambayar ta Alhaji tana da muhimmanci. Shin yin sallar a lokacin ta ma shine mafi muhimmanci, ko ya za ka kai sallar Allah ya karɓe ta? Ya za ka yi ta Allah ya karɓa shi ya fi komai muhimmanci. Illa iyaka yana daga cikin ka yi ta Allah ya karɓa, ka yi ta kar ka yi ta lokaci bai ba, sai lokaci yayi. To amma an raja'a akan kamar yadda ka faɗa a zahiri, to kuma daman rigimar su wayannan yan zahirin kenan, wancan abin da ka faɗa na ya za ka yi Allah ya karɓa, to a nan ne fa sufanci ya shigo. Daman shi tasawuf ya za ka yi abu Allah ya yarda da shi. Wannan ko shine kuma ƙarshe, ba wai ya za ka kai daidai ba, domin za ka iya daidai Allah ce ban karɓa ba. Sai ƙwarai, ai wani ya isa wa Allah tilas, an yi kayi daidai din, to ban karɓa ba, ina ne ni ne mai karɓar inda Allah, to ban karɓa ba. Wannan ku da ya fuskanci Allah ya yi wato ikhlasi a ciki, ya yi kyautata niyyarsa a duk yadda isa ga Allah ya karɓi wannan saboda kyakkyawan niyyarsa. Wannan akwai misali da yawa a cikin addini a wannan. Kaga mutumin da yake niyyarsa ita bayan Allah suna faɗa, ai an faɗa cewar Maulana Sheikh Abdul Qadir Jilani yana faɗa cewar ya zo wuce ta wani masallaci, ya ga abun mamaki, ce ka Allahu Akbar, abun mamaki. Shedan ne, saboda shi ya isa a wurin Allah, shi Abdul Qadir ya kai matsayin yana ganin shedan a fili. Ya ƙwarai kwa kudubul aqlab ne, kudubi ne, kudubun ma ya hau kuduba ne tul uzma. To ya zo masallaci, ya zo ya ga shedan yana ƙofar masallacin, yana so ya shiga wa wani yana sallah waswasi, amma wani yana bacci a masallacin, yana tsoron numfashin mai baccin kai ya kona shi. Sai Abdul Qadir ya ce abin mamaki ce, saboda shedan yana tsoron numfashin mai bacci amma baya tsoron mai sallah. Shi wancan yana sallah so yake shiga mai bata masa sallah, saboda bai tsaya a sallar da Allah ba, ya tsaya a zahirin sallah kawai yake yi. Shi ko wannan ya kwanta bacci, numfashinsa yana shiga da Allah yana fita da Allah. Mutumin Allah ne, numfashinsa zai iya kona shedan saboda ya nufi Allah da komai ɗinsa. Sai ya baka yake cewa abin mamaki, shedan yana tsoron mai bacci amma baya tsoron mai sallah, yana so ya shiga ya bata masa sallarsa. To haka yake, saboda in ka yanzu irin wannan kamar da ake faɗa, su wayannan masu rigimar sai saboda su sun tattara akan a tsaya din a zahirin kawai, a gyara zahirin, amma baɗinin su ya fi kowa ɓaci, ba su ma damu da baɗinin ba. Abin da yake faruwa kenan yanzu, ka duba duk abin da suke kai kenan. Za ka duba mutum in yana sallar da kankamewa, ana tattaka mutum, ana me, da za a wani mu'amala ta haɗa ko kaɗan, a nan za ka san ba shi da tsoron Allah. Gaba ɗaya zero, ba shi da tsoron Allah. Ina tsoron Allah yake? To za ka ba mutum amana ya ci, wacce sallah ma yake, sallan ma me zai yi? A shine ina yawan ba da wata kisa, tana da ban dariya kuma tana da daɗi kuma tana da izina a cikinta. Wato Majnun Laila da ake ba da labarin sa, Majnun Laila, saboda wata mace yake so Laila, dan san ta yana haukace a abubuwa da yawa yana yi na hauka saboda Laila. Ya taɓa zuwa yana tafiya akan raƙuminsa, yana tafiya kawai ya ga wani kare a dokar daji ne fa, ya sauka ya soke taguwar, ya yanka taguwar, ya ciro hanta ya ba karen ya ci.
Mutane suka ce, ya ka yanka abin hawanka ka ba kuma wani kare har da ka? Sai ce, wallahi karen ne na ga ya kama da karen garin su Laila. Ba fa karen garin su Laila ba ne, bare ma yazo gidan su Laila, bare ya zama na Lailar. Amma saboda san Lailar shi ya yadda ya mata wannan. To shi Majnun Laila ya wuce zai shiga masallaci, wani yana sallah irin wayannan yan zahirin masu rigima. Ya zo zai wuce ta, shi bai san, bai ma ga wani mai sallah ba. Ya zo ya wuce ta gaban sa, sai tankaɗa Majnun Laila ya faɗi yana sallah. Shi tankaɗa shi ma yi. Da ya faɗi ya gama, sai ya zauna ya jira sai da ita da sallah. Sai ce, me yasa ka wurgar da ni? Sai ce, ya ina sallah zaka zo kake tara min sallah? Sai ce, wallahi ban ganka ba, ni Laila nake tunani, ban san ma da wani mutum ba a nan ma, ni ban san da shi. Sai ce, amma wallahi da kai ma da ka tsaya a gaban Allah, shi ka tsaya gare shi, da ba za ka gani ba. Ƙarya kake, ba Allah ka tsaya kake kallo ba. Da kana kallon Allah dan in zo in wuce ba za ka gani ba. An yi asaban manzo Allah wanda wani yana sallah, Umar bin Abdul Aziz yana sallah fa, gobara ta kama ɗakinsa ta cinye rigar jikinsa ta ƙone, bai sani ba. Saboda fuskanta Allah malam. Astaghfirullah kam. Dole mu ta istighfari wallahi. Allah ya kare mu.